من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkan mu saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjid Wasiya da ke nan unguwar Kumari a garin Maiduguri. Da ikon Allah, yau yammacin Alhamis 26 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1441, wanda kuma shine zo dai da 16 ga watan 7 miladiya ta 2020. Shi barka tun wani tafsirin Alƙur'ani mai girma, muna cikin tafsirin suratul Safat, muna kan tattaunawa akan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wa min shi'ati da Ibrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟ أئفكا آلهة دون الله تريدون؟ فما ظنكم برب العالمين؟ فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم. فتولوا عنه مدبرين. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون؟ ما لكم لا تنطقون؟ فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون. قال أتعبدون ما تنحتون؟ والله خلقكم وما تعملون. قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Allah ya ce daga cikin tawagar Annabi Isma'il, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah ya ce daga cikin tawagarsa akwai Annabi Ibrahim Abul anbiya, wanda wannan shine uba ga annabawa da yawa, annabawan banu Isra'ilawa. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shine mahaifinsu. Idh ja'a rabbahu biqalbin salim. Allah ya ce Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya zo wa Ubangijinsa da lafiyayyar zuciya, ya zo wa Ubangijinsa da salamammiyar zuciya, zuciyar da ba a taɓa ce masa ya yi ya ƙi ba ko ya bari ya ƙi bari. Irin wannan zuciyar ita ce zuciyar dukkan mutumin da yake so ya rabu da Allah lafiya. Mala'iku da suka zo karɓar ransa ake buƙata zuciyar shi ta zama haka. Shine ya ayyuhan nafsul mutma'inna irji ila rabbiki radiyatan mardiya. Da haka zuciya da ta yi cikakken miƙa wuya ga Allah, abinda Allah ya ce yayi yana yi, abinda Allah ya ce ya bari yana bari. Shine Allah sarki yake ba mu kissa, yake ba mu labari akan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam cewa zuciyarsa lafiyayyar zuciya ce, Zuciya ce mai miƙa wuya cikakke ga Allah. Idh qala li abihi, Allah ya ce tuna musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yayin da Annabi Ibrahim ya ce wa mahaifinsa wa qaumihi da kuma tawagar danginsa da kabilarsa da yaransa 'yan garinsu, ma za ta abudun? Allah ya ce me kuke, Annabi Ibrahim ya ce me kuke bautawa ne? Na ga wasu abubuwa kuke zuwa daji ku samu itace ku sassaƙo ku gyara ku goge, kuma sai ku riƙe su a matsayin abun bauta, ku ce su suka halicce ku, su suke ba ku ci, su suke ba ku sha. Wannan abin ya ci karo da hankali. Da haka ma za ta abudu, menene wannan kuka riƙa kuke bautawa ne? A ifkan, yanzu kawai ƙarya kuka ƙirƙiro, kuka zauna, shedan ya sawwala muku ya gaya muku, kuka ƙirƙiro ƙarya, kuka riƙe su a matsayin alihatan dunallahi turidun, a matsayin abun bauta koma bayan Allah kuke bautawa. Kawai daga mutum ya ga dama wannan sai ya ce bishiyar nan ce Allahnsa, wannan ya ga dama ya ce dutsen nan ne Allahnsa, wannan ya ga dama ya ce sama ne Allahnsa, wannan ya ga dama ya ce kaza ne Allahnsa. Da haka yanzu ku shikenan kun riƙi wani ƙirƙiran ƙarya a matsayin alloli kuke bautawa koma bayan Allah. Annabi Ibrahim sai ya ce fa ma zannukum, to wai in tambaye ku menene zaton ku ga ubangijin halittu? Fa'un a nan fa'un ta tambaya. Fa ma zannukum bi rabbil alamin, to menene tsammanin ku ga ubangijin da ya halicci dukkan halittu? Shi ya halicce ku, ya halicci ranar da kuke bautawa, ya halicci watan da kuke bautawa, da taurarin da kuke bautawa, da bishiyoyi da dukkan abin da kuke bauta shi ya halitta. To me kuke tsammani shi wannan ubangijin yake nema a hannunku? Ai abin da kuke wa wa'annan gumakan shi ne abin da shi Allah yake nema a wajen ku, kuma kun ƙi masa, kuma kun koma kuna wa abin da shi ma bauta yake wa Allah. Da haka da ku da su gaba ɗaya ku bayan Allah ne. To me kuke tsammani kuma ga Ubangijinku yanzu da kuka ki bauta masa kuke bauta abin da su ma shi suke bautawa? Fa nazara nazaratan fi nujum. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam sai musu wani tactics, sai musu wata dabara, musu wata hikima. Sai ya kalli sama nazratan, kallo na kura ido, fin nujum, a cikin taurari. Da daddare ne abin ya faru. Shi yasa malamai, galibin malaman tafsiri suka ce wannan abin ya faru da daddare, dan idan ba da daddare ba ina ake samun taurari? Ana samun wata da rana, da safe da yamma ana ganin wata idan wata ya fara ja, amma zai yi wuya idan gari bai yi duba ga tauraro. To da haka da daddare ne abin ya faru. Fa nazara nazaratan fil nujum, ya daga kai ya kalli taurari kallo na kura ido wanda zai ɗau hankalin mai kallon ka cewa lalle abin da kake ɗauka ya ɗauki hankalinka. Faqala, sai ya buɗi baki ya ce inni saqim, ni fa da kuke gana ba ni da lafiya, da haka ba zan iya koma gida ba, a bar ni a nan wajen alloli, wajen gumaka, in zauna in ɗan huta tukunna, in na huta sai in koma gida. To wannan ba wani abu ne matsala, tunda dama waje da bai rabuwa da mutane, wannan ya zo ya bautarsa ya tafi, wannan ya zo ya bautarsa ya tafi, wannan ya zo ya bautarsa ya tafi, ba za a hana mutane shiga wajen bauta ba. Da haka da ya ce bai da lafiya sai suka ƙyale shi. Annabi Ibrahim ya kwanta yana halin kamar bai da lafiya, kamar yana jinya. Fatawallu anhu mudbirin. Wayannan tawagar da jama'a mutanen garin sai suka juya suka bashi baya, kenan sun tafi sai gobe gari, sai gobe, sai da safe. An bar Annabi Ibrahim zai kwana a nan. Faraga ila alihatihim. Nabi Ibrahim alayhi salatu wassalam da ya ga yanzu babu wanda yake kallon sa, babu kowa cikin mutanen da suke wautan nan, sai ya karkatu zuwa ga wayannan gumakan alihatihim. Sai sa malamai suka ce idan ka ce babu wani abun bauta kakaf a duniya, suka ce kayi kuskure, saboda Allah sarki gashi ya ce faraga ila alihatihim. Akwai wanda suka riki wasu abubuwa a matsayin alloli, amma ba Allah ba ne, su ne suke ganin sa a matsayin Allah. Da aka yi karkatu zuwa ga wayannan allolin dan ya nuna kasawarsu da gajiyawarsu. Faqala, sai ya ce wayannan allolin, ala ta'kulun, ga tuwo, ga gurasa, ga nama, ku karɓa ku ci mana.
Na'am.
Kamar yanzu kai ne a ce ka kalli wannan ƙofar ko wannan windon ka ko wannan kofin ka ce da Allah ga ruwa sha mana. Ya ce mika ya ce ku karɓa ku sha mana, ku karɓa ku sha mana, da Allah ku ci, ba za ku ci ba ne, ala ta'kulun, ba za ku ci ba ne, ku ci mana. Malakum la tantiqun, ya ce kun kasa ci. Duk abin da yake rayuwa akwai buƙatar sai ya ci abinci zai rayu.
Na'am.
Duk abin da yake rayuwa akwai buƙatar sai ya sha zai rayu. Wajen annabi min ma'i kullu shay'in hayy, dole sai ya ci ya sha zai rayu. To ku ba ku ci, Ba ku sha? To shikenan, wannan matsalar mai sauƙi ce. Malakum la tantiqun. Wai ku gumaka alloli da ake bauta muku, me yasa ba ku magana ne ni kam? Shekara da shekaru tun ina yaro nake ganin ana zuwa a yi sujjada a nan, a yi rukuyi, a gaishe ku, a kawo muku abinci, a kawo muku nama. To ni gashi na kawo ku ci mana. Annabi Ibrahim ya saba ganin wannan ya je ya haɗo farfesu ya zo ya ajiye gunki, wannan ya je ya dawo naman shanu ya zo ya ajiye gunki. Annabi Ibrahim yana zargin dama akwai wanda ake wannan hidimar. Idan masu kula da gumakan kowa ya watse, sai su ɗauka su yi farfesu, su yi damishin su kawai. Da haka wasu ake wa girki. To shi ne yanzu yake so ya nuna mutane cewa abin da ake ajiyewa na abinci ba fa guma ba fa allolin ba ne ke ci, wasu kartai ne suke ci. Yasa ya ce ku cin gani inda gaske ana kawo abin da ku ake kawo Allah ku cin gani. To kuma sannan ana cewa kuna magana, wani ne yake zuwa cikin gunki ya shiga ko ya zo baya ya ɓuya. Idan kai magana sai maki murya ce an biya ma buƙata, amma gunki ya ce za ka masa bakance ko za ka masa kaza ko za ka masa kaza. Da haka wannan in damfara yake tara kuɗi da wannan, sai ce a wai ku ba ku magana ne? Malakum la tantiqun, me yasa ba ku magana ne? Da haka da ya tabbatar ba sa ci, ba sa sha, ba sa magana, yanzu ya tabbatar da idan duk abin da ya musu ba za su yi ba wani labari ba.
Na'am.
Kuma yake so ya nuna kashin masu bauta musu. Faraga alaihim darban bil yamin. Annabi Ibrahim sai ya musu wani bugu da hannun dama. Malaman tafsiri suka ce abin da yasa Allah ya kira hannun dama shine galibi dan adam gefen shi na dama ya fi ƙarfi akan gefen hagu.
Na'am.
Galibi dan adam wannan kaso mafi rinjaye hannun gefen dama, ɓangaren dama, hannun dama, kafar dama za ka samu ta fi ƙarfi a jikin ɗan adam akan hagu. Shi yasa kina Annabi Ibrahim ya musu bugu na gaske sosai da hannun dama. Fa aqbalu ilayhi yazifun. Daka sai wayannan gumakan suka tunkaro shi suna gaugawa suna faɗuwa. Duk wanda ya buga kawai sai ya biyo shi ya faɗi, sai maza sai faɗa ƙasa. Duk wanda ya buga sai ya biyo shi sai faɗa ƙasa. Annabi Ibrahim bayan mutane sun taru, ƙala sai ce a ta'buduna ma tanhitun, yanzu ku kuna bautawa abin da kuke zuwa ku sassaƙa da hannayenku? Ku je ku daji ku sassaƙo itace ku zo ku ce shine Allah shi yake baka ci. Kafin ka je kai wannan aikin wa yake baka ci, wa yake baka sha? Kuma kafin kai ka zo kai baban ku wa yake bashi ci, wa yake bashi sha? Qala ata'buduna ma tanhitun, yanzu kuna bauta abin da kuke sassaƙawa da hannunku? Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah madaukakin sarki shine wanda ya halicce ku da kuma abin da kuke aikatawa Allah ne ya halicci shi. Da wannan malamai suka ce kenan duk abin da Adam zai yi Allah ya riga ya san zai yi, saboda baka yi saka aiki ba sai Allah ya rubuta maka za ka yi. Sama da shekara 50,000 kafin a halicci duniya, Allah sarki ya halicci alƙalami, ya ce alƙalami ka rubuta dukkan abin da zai faru, duk abin da ka san zai faru ka rubuta. Wasu malamai suka ce fa aqbalu ilayhi yazifun shine tawagan mutanen da suka ji faɗi gumakan suna faffaɗowa, suna ta kikkifowa, rigim rigim rigigim rigigim, sai suka taho suna gaggawa. Da ya zo ya ga sun taru, ƙala sai ya ce a ta'buduna ma, sai ya ce yanzu ku bayan Allah kun to za ku ba su kariya ne? Kuna bautawa abubuwan da kuke zuwa ku sassaƙa da hannayenku? Kai za ka je daji ka sassaƙo kuma ka zo ka ce shine Allahnka? Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Gashi Allah madaukakin sarki shine wanda ya halicce ku, aikin da kuke ma shi ya halicci aikin da kuke, kuma sannan ku watsar da shi ku riƙe wasu abubuwa daban kuma bayan sa kuna bauta musu. Daga wannan kamata a tattauna a ce Annabi Ibrahim ya hujja ka, kamar da za mu ji wasu ayoyi an tattauna. To amma Allah sarki ya cire mana wayannan fayafayen a nan, za mu ji su yanzu. Qalu bunu lahu bunyanan. A take sai sashi suka dinga cewa sashi, ku gina masa wani makeken gini, a tona rami, makeken rami, wawa keken rami. Fa alquhu fil jahim, sai ku tsindima shi, ku jefa shi cikin jahim, cikin wuta mai tsananin ruruwa. Faradu bihi kaidan. Allah madaukakin sarki ya ce sun nufaci makirci da kaidi da cutarwa ma Annabi Ibrahim. Faj'alnahum al-asfalin. Allah ya ce amma sai muka maida su kaskantattu, wulakantattu, wanda ba su yi nasara ba. To kaga a nan Allah madaukakin sarki shine labarin da ya ba mu cikin suratul Safat, amma kuma a cikin suratul Anbiya aya ta 70 zuwa aya ta daga aya ta 51 zuwa aya ta 70, Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin irin yadda Annabi Ibrahim ya taso.
Tun yana yaron sa ma ya taso Allah ya ba mu labari. Allah yake cewa wa laqad atina Ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bihi alimin. Allah ya ce hakika mun ba wa Annabi Ibrahim shiriyarsa min qabl, tun can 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 baya, tun yana yaro. Wa kunna bihi alimin. Allah ya ce kuma ƙarƙashin muna da masaniya a kansa. Duk abin da yake Allah ya ce muna sani yadda yake rayuwa da rayuwarsa, yadda kuma Allah ya ce muna kallo. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون.
Na'am.
Allah ya ce tuna musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayin da yake cewa mahaifinsa da tawagar kabilarsa, wai wayannan mutum mutumin da kuke bautawa kuke lazimta su, ya ce a itikaf shine lazimta, sai ka ce kai itikafi a masallaci ai lazimtar masjid. Ma hadhihi tamasil, wai wayannan mutum mutumin da me ya faru da wayannan mutum mutumin da na kun makalkale musu kullum kullum kuna tare ku ba kwa barin su. Qalu wajadna aba'ana laha abidin. Sai mutanen suka ce a'a, mu fa wajadna aba'ana laha abidina, mun tare da iyayenmu ne suna bauta musu, don haka ba wani abu ne zaka tambaye mu baka ansa ba, kawai mun samu iyayenmu ne akai. Qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Annabi Ibrahim ya ce to in dai kwa haka ne, ku mun kasance da ku da iyayen naku gaba ɗaya kuna cikin batawa da take a filin gaske. Me abu ɓoye ɓoye a batan ku? Ka ji daji ka sako abu ka zo ka ce shine Allah ka. Ai wannan baka buƙatar wani sai ya ce ma kai batacce ne, kai kamata ka ba kanka ansa. Kamar a tambaye ka ne me kake taka ka ce kasa, ina kake kallo ka ce sama, kana buƙatar wani sai ya baka ansa ne? Baka buƙatar wani ya gaya maka yau Alhamis gobe Juma'a, abu ne da ka riga ka sani. Da haka wannan abu ne a fili batan da kuke yi, abu ne a fili bautan da kuke ba daidai ba ne. Qalu, to amma a nan Allah mai sarki ya gaya mana cewa mutanen kabilar tashi da tawagar tashi sun ɗan yi hankali, sai suka ce ajita na bil haqqi am anta min la'ibin. Sai suka ce Annabi Ibrahim tsaya tukuna, ka zo mana da magana ce ta gaskiya ko ka zo kai wasa da mu? Ya mun shekara da shekaru muna kan bauta kuma yanzu dai ɗaya ka zo ka ce mana wani wai ba daidai muke ba, wasa kake ko da gaske kake? Qala, Annabi Ibrahim sai ya ɗauke hankalin magana daga gare shi, sai ya maida ta zuwa ga abin da ya kamata su bautawa don su maida al'amarin zuwa gare shi. Sai ce bal rabbukum, ku sani Ubangijinku mai renanku mahaliccinku, wa rabbakum rabbus samawati wal ardi, Ubangijinku shine ubangijin sammai da ƙasai, allazi fatarahunna, wanda shi ya kage halittarsa bai taɓa ganin misali a wajen kowa ba.
Mm.
Abdullahi dan Abbas ya ce ina karanta alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'a yazidu fil khalqi ma yasha. Yace ban san me yake nufi da fatara ba, kullum ina tunanin mene fatara fatara fatara, ina ganin gashi na Qur'ani tana ta yawo. Sai wasu larabawan ƙauye, ka san asalin yare a ciniki, suka zo suna faɗa akan wata rijiya, sai suka kawo ƙara garin Madina. Sai aka ce to kai ba da bayani, kai ba da bayani. Na farko da zai fara magana sai ya ce ana allazi fatartuha
Na'am.
min ghairi misalin sabiqin. Yace ni na kage ta ba tare da wani yayi a wajen ba sannan na zo na yi.
Na'am. Na'am.
Dan Abbas ya ce yanzu ni ba rigimar ku ce matsala ta ba, na gane ma'anan fatara.
Na'am.
Kaga Allah sai ce fatara hunna, Allah madaukin sarki shi ya kage halittar sammai, shi ya kage halittar kasai ba tare da ya ga misali a wajen kowa ba. Malaman tafsiri suka ce galibi in kana karanta Qur'ani za ga Allah madaukin sarki yana in zai kira sammai zai kira samawat, amma in ya zo al'ardu sai ya ce al'ardu mufrad, samawat zai ce jam'i, al'ardu sai ya ce mufrad. Sai suka ce hikimar shine Allah madaukin sarki yana so nuna maka wani ƙwarewar Qur'ani da Larabci ne. Dan a wani wajen Allah ya gaya maka cewa Allah sarki shine wanda ya halicci sammai guda bakwai, min al-ardi mislahunna. Allah ya halicci sammai guda bakwai da kuma kasai kwatankwacin su ma kenan guda bakwai. Da haka idan aka ce sammai guda bakwai sai aka ce ƙasa, abin da malamai suka nufi shine ƙasar ana nufin maka jinsin ƙasa, amma ƙasar jinsinta amma daban-daban ita ma guda bakwai ce. Da haka wa ana ala zalikum min ash-shahidin, kuma ni ma kan haka din da nake gaya muku ba wai na ce ku ku yi ni in koma gefe ba ne, a'a, ni ma ina cikin masu ba da shaida da haka din. Watallahi, sai ce na rantse da Allah. Wannan na daga cikin rantsuwa da Ubangiji ya yi su a Qur'ani, akwai wallahi, akwai billahi, akwai tallahi.
Na'am.
Yace watallahi, na rantse har da Allah, la akidanna asnamakum, sai na gusar da gumakanku, sai na yi wa gumakanku kyakkyawan shiri, sai na wa gumakanku kyakkyawan shiri. Bayan an tuwallu mudbirin, ya ce bayan kun juya da baya za ku ga irin shirin da zan wa gumakanku.
Wannan shirin da yake faruwa cikin suratul anbiya shine abin da Allah ya ba mu labari cewa kaga dama ya ce zai guma kansu shiri idan sun juya da baya. A safat sai Allah ya ce da suka juya da baya sai ya aiwatar da shirin da ya niyya, amma ya gaya musu dama. Shi yasa wasu malamai suka ce za ka ɗauko anbiya da safat ka haɗa, mutanen da suka ɗan tafi ba su yi nisa ba sai suka ankara, a'a, kun manta fa wannan saurayi Ibrahim fa mun taɓa magana da shi fa ya ce zai wa gumakan mu shiri mun juya masa baya. Juyo da za su suka ji labarin abubuwa na sai suka ji ƙaran abubuwa na faɗowa, ko kuma da abubuwan suke faruwa suka ce dama ya ce zai musu shiri, to ga shirin nan ya faru. Faj'alahum juzazan. Annabi Ibrahim da ya tashi sai mai da su guntu guntu, gunduwa gunduwa. Idan gunki ya faɗo rim a ƙasa, sai Annabi Ibrahim ya ɗauki gatarinsa ya yi kace kace da shi, illa kabiran lahu. Amma Annabi Ibrahim sai musu wani iri babban cikinsu wanda ya fi kowa girma a cikin gumakan, shi sai ya ƙyale shi, la'allahum ilayhi yarji'un, da fatan za su komo zuwa gare shi. Qalu, tawagar yanzu a nan abin da Allah ya ba mu labari cikin suratul Safat, kaga fa aqbalu ilayhi yazifun, Allah ya ba mu labari cikin Safat shine sun tinkaro Annabi Ibrahim suna gaggawa, sun ji faduwar gumakansu. Anan sai Allah yake ba mu labarin cewa da suka zo sai suka ce man fa'ala, qalu, sai suka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Dukkan mutumin da ya aikata wannan abin da aka wa gumakan mu bayan ya rikito su ya yi guntuwa gunduwa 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 da su, gaskiya tsakanin da Allah ya cika azzalimi. Kenan ya yi abin da bai dace a ce ya yi ba. Tsakanin da Allah ya zalunci mu, ya zalunci allolin mu. Dan an ga ba ma nan ne shi yasa aka kashe allolin mu, aka ruguza allolin mu, aka yi gunduwa gunduwa da allolin mu. Ai an ga ba ma nan ne ya zalunce mu. A cikin wasu tawagar da suke tare a wajen, wasu tawaga sai suka ce a'a, sai qalu sami'na fatan. Suka ce amma ku saurara fa, mun ji labarin wani saurayi. Fatan shine saurayi matashi. Yadhkuruhum, mutanen gari suna ambatansa, ana ta ba da labarinsa, wanda wannan saurayin yuqalu lahu Ibrahim, wai ana kiran shi da suna Ibrahim. Yuqalu lahu, ana ce masa Ibrahim. Qalu, to sai manya-manyan mutanen gari suka ce fatu bihi, in dai har akwai yaron da ake zargin dama zai iya wa allolinmu haka, ya ce in ya samu dama sai yawa allolinmu haka, fatu bihi, a ji a zo da shi. Ala ayunin nasi, a kawo shi gaban idan mutane, la'allahum yashhadun, saboda mutane su shaida in yayi kirari ya tabbatar shi yayi, mutane mu kuma su ga me za mu masa. Muna fahimta? Daga a je a kawo shi mutane su shaida su tabbatar da ya mana ɓarnar, sannan mu kuma a ga me za mu masa. Yanzu a nan wai suna so su barantar da kansu ga abin da za su Annabi Ibrahim, kada a ce zaluntar shi suka yi. Qalu, yanzu an zo an ci Annabi Ibrahim, manyan su sun tare shi za su fara masa interview. A anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Suka ce ya Ibrahim, wai da Allah wannan aikin da aka yi gunduwa gunduwa da allolinmu, kai irin wannan tabargazar kar kai ta da allolinmu ya Ibrahim? Kala sai ce a'a, bal ku san da cewa fa'alahu kabiruhum hadha, kun ga wannan babban nasu shi ya aikata wannan aikin, amma ku tambaye su in kanu yadda suna magana. Ba ga suna zuwa ƙasa ba, ku tambaye su. Shi dai babban nan matsalarsa yana da kishi, yana ganin sa matsayinsa na babba, ya za ku zo ku haɗa shi da wasu 'yan gunduwa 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 a ƙasarsa, kuma sai a zo a masa abu iri ɗaya da irin abin da ake wayannan ƙananan. Kishi ya kwashe su, har malaman tafsiri suna cewa ya rataya ma babban magatari. Da haka shi yayi wannan aikin saboda kishi, amma abin ai ba na matsala ba na faɗa ba ne. Fas'aluhum, ba ga sanin yanzu allolin ba, ku tambaye su mana in kanu yantiqun, in suna magana. Annabi Ibrahim sai ba sa. Yanzu kaga ya musu 1-0 ai. Gumakan da ai ba sa magana. In dai ko abu baya magana, ya zaka bauta masa? Faraja'u ila anfusihim. Da haka sashi sai suka koma suka fara kallon sashi, suka ce kun san me yanzu kai Ibrahim ɗan matsa gefe za a yi shawara. Faqalu, sai sashi suka ce wa sashi, innakum antumuz zalimuna. Kai ku din fa ku ne azzaliman. Yanzu Annabi Ibrahim fa abin da ya isar mana wani sako ne fa na cewa wa'annan ba su dace a bauta musu ba. Da haka yanzu azzaliman ku ne azzaliman da kuka ki bauta abin da ya dace, kuke bauta abin da suna kallo za a kashe su ba sai ba kansu kariya ba. Babu abin da mai bauta ga abin bautan sai yake buƙata sama da bashi kariya. Shi yasa ai kullum bautar da kake wa Allah, kana roƙon Allah Bauta masa ya tsare ka daga wuta, ya kare ka daga wuta, ya baka aljanna. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza. Allah ya ce duk wanda muka tsallakar da shi wuta, muka shigar da shi aljanna, manzo Allah ya ce faqad faza, ya riga ya rabauta. To Allah da ba zai iya ba kan shi kariya ba, ya kai tsammanin zai ba kariya kai? Dan haka kaga ya kamata a nan da sai su miƙa wuya su musulunta. To amma ina, thumma nukisu ala ru'usihim, sai kowa a kunya ta kama su. Annabi Ibrahim ya gane me suke, su ma sun gane Ibrahim ya gane, sai suka sun da kai haka. Laqad alimta ma haula yantiqu. Ka riga ka san abin da mutane suke faɗa, ko mutum bai magana ba, in ya sun koyar da kai, ai abin da yake so ya faɗa ya ka riga ka sani. Kala Annabi Ibrahim sai ya sake samun wata dama, sai ya ce afata abuduna min dunillah, yanzu shin kuna bauta wa wasu abubuwa koma bayan Allah, ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum, abubuwan da ba za su yi amfani da ku ko da ƙwayar zarra ba, ko ba za su iya cutar da ku da komai ba. In za su cutar, ba guda ɗaya rubu, ba guda ɗaya wanda ya rubuta wannan, ba guda ɗaya rubuta ba, ai ya rubuta su gaba ɗaya. Ya kamata su mai taron dangi su ba wa kansu kariya. In ma ba za su iya hana shi ba, to su ba wa kansu kariya mana. Yanzu shin za ku taru shi kenan ku zauna kuna bauta abin da bai amfani da ku, bai cutar da ku? Wani mota ne wannan. Uffin da kuma ce kai tanku da Allah gafara can. Wani ma ta'buduna min dunillah, da abin da kuka riƙa kuna bauta kuma bayan Allah, tir da ku wallahi. Ina ganin kamar masu hankali, ashe kuma dukkan ku sha girgir bauni, ashe ma kuma baguna ne. Afala taqilun, ba za ku hankali ba ku gane cewa wa'annan ba su dace a bauta musu ba? Me ne Annabi Ibrahim nan? Babu ba. Su ma sun tabbatar da cewa abin da ya faɗa musu gaskiya ne. Qalu, kama matsalar kafiri, sai suka ce a'a, mu ba wannan ba ne matsalar mu, har ku tunda ya zo yana ta mana tsagiranci, yana ta mana kaza, yana ta sai ya rubuta allolin mu, mun gane ma cewa wannan abin shi yayi, har ku ƙona shi. Wasu aliyatakum, manyan suka ce ku kama shi, ku ƙona shi, ku taimaki allolinku. A nan kaga Annabi Ibrahim ya sake cin nasara. Wai alhaqu ma qalahu al-adu, asalin gaskiya shine abin da abokin gaban kai faɗa. Su ba suka ce ku je ku ƙona Annabi Ibrahim, wansuru alihatakum, ku taimaki allolinku. Da Allah da mai bauta Allah, wa ya kamata ya taimaki wani? Kaga Allah ne ba ta taimake ka. To amma sai abin ya juye, wai ake suke cewa ku taimaki allolinku in kuntum fa'ilina, in ku kun kasance masu iya aikata haka din kina wajen taimakon allolinku. Allolinku suna buƙatar ku taimake su, suna buƙatar ku taimaka musu. Hasbunallahu. Shi yasa duk wanda Allah ya batar da shi baka saka shiryar da shi ba. A har yanzu akwai masu bauta mutum mutumi, kaje Indiya ka gani, akwai masu bauta a bebin roba, akwai masu bauta a tsana, akwai masu bauta a shanu, akwai masu bauta ga sanan. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Da suka ce za a ƙona shi, Allah maɗaukin sarki sai ya ce ƙulna, sai muka ce, nan litta'zim, dan girma ne, ba wai Allah shi da wasu ne, a'a, Allah ya ce sai muka ce saboda girmama sha'anin, ya naru, Allah ya ce ya ke wuta, kuni bardan, kasance mai sanyi. Allah ya san ya bar wutar da sanyi haka za ta cutar da shi, sai ya ce wa salaman, mai aminci. Sanyi yana cutarwa. An gane? Idan aka bar Annabi Ibrahim da wutar ta yi sanyi haka za ta cutar da shi. Wa salaman, kuma ki zamanto amintacciya, ala Ibrahim, ga Ibrahim. Wa aradu bihi kaidan. Allah ya ce sun nufaci makirci ga Annabi Ibrahim, amma faja'alnahum al-akhsarin. Allah ya ce sai muka maida su suka zamanto su ne asararu, suka tafi ba su yi ba komai ba. Abin da ya faru shine malaman tafsiri suka ce an shar'anta wa mutanen garin gaba ɗaya cewa kowane mutum ɗan garin ana buƙatar ya nemo ya kawo gudunmawar itace. A duk sassan da kake, in dai kana yankin ƙasar Iraki, ana buƙatar sai ka kawo gudunmawar itace. Idan yaran ƙanana ne, sai ka kawo baikonsu masu ma ya kawo madadinsu. Da haka tsawon wannan lokacin da aka ba da dama a tara itace, kowa yana kawo itace, ana tara itace, ana tara itace, sai ka ci za a ƙona duniya. Mutum ɗaya fa ake a wannan tanadin. Akwai ma wata mata da malaman tarihi suka ce ba ta da lafiya a lokacin da ake wannan tarin itacen. Ta yi bakance cewa in har ta warke, in Allah ya tada ta a wannan jinyar da take ciki, ita ma ta yi alƙawarin sai ta kawo gudunmawar itacen ƙona Ibrahim. Tana kwance har a hannun Allah, amma ta yi bakance, ta ce na yi bakance In har na warke sai na je na nemo itace a duk inda yake, komai nisan sa, na san itatuwan su da an sare. Da haka sai na je duk inda itace yake na nemo gudunmawa, na kawo nima abin da zan tofa albarkacin baki na mai itacen da za a ƙona Ibrahim. Daga nan bayan an gama tara itace, sai aka je aka tona wani wawa keken rami mai girman gaske, aka dinga jefa wani itacen ciki. Kayuwan itace ne da ƙananan itacen aka dinga wurga ciki, aka tara itatuwan a ciki. Daga nan sai aka cinna mu itacen wuta. Itacen nan ci yake, ci yake. Malaman tarihi suka ce wutan nan ta yi sama, ta yi jajazir, kai tsammanin za a ƙona wani duniya ne. Da haka har ma malamai suna cewa in dai wutar da mutum ne zai hura, to ba taɓa ganin wuta mai ƙarfi, mai ci, mai ruwa irin wannan ba. Sannan sai suka ɗauki Annabi Ibrahim suka sanya shi a manjinik, shi ne majajjawa. Daga nan suka koma gefe suka wurga shi. Wanda mutumin da ya aikata wannan abin, malaman tarihi suka ce sunan shi Haizan. Da shi ya ce ni kuma gudunmawa ta shine ba itace ba, ni zan yi majajjiwan da za a wurga shi, saboda ba a isa a je a wurga shi ba yi. Har ma suke cewa shi ne farkon mutumin da ya fara majajjiwa a duniya. Daga nan mutane suka koya suke yi. To amma shi wannan mutumin da ya ba da wannan gudunmawar, Allah maɗaukin sarki ya kisfe shi, yana tafiya a cikin ƙasa, ƙasa ta dare fada. Ya ba da gudunmawa, shi ma Allah sai masa gudunmawa. Ba ya yi gudunmawa da za a wurga na Ibrahim ya shige cikin ƙasa ba, sai Allah ya tsage ƙasa, shi sai fada. Yana tafiya har zuwa ran tashin kiyama. Sannan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, lokacin da ya aka wurga shi kafin ya isa cikin wutar, malaman tarihi suka ce azkar da ya dinga shi ne la ilaha illa anta subhanaka rabbil alamin. Babu wani abin bauta bisa dacewa da cancanta sai kai kadai, ya Allah, kai ne ubangijin dukkan halittu. Lakal mulku, Allah cikakken mulki naka ne, walakal hamdu, Allah cikakken godiya taka ce. Kina Annabi Ibrahim bai sakankance cewa Allah zai bari ya fada ba. A lokacin ma godiya yake wa Allah bisa abin da ya same shi kan addinin Allah. La sharika laka, ya ce Allah ba zan taɓa maka tarayya ba, ba zan taɓa maka shiga ba. Shi yasa Allah wa sarki yake cewa wa idh tala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin, babu wani mutum ya taɓa ganin jarrabawa irin ta Annabi Ibrahim. Kaga wannan jarrabawar, kaga wuta tana ci gadan-gadan a wurga ta cikin ta. Dan haka lokacin da aka ɗaura shi kafin a cilla shi, wasu malamai suka ce ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan an samu Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisin daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil Annabi Ibrahim ita ya faɗa lokacin da aka ɗaura shi akan wannan minjinik za a wurga shi wannan majajjewa. Sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma lokacin da kafirai suka taru gare shi, shi ma haka ya faɗa cewa inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su'un wa tabu ridwanallah. Annabi Ibrahim shi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da shi ma ya shiga cikin tashin hankali, aka ce ga nan mutane sun taru gare ku a Uhudu, sai ya ce hasbunallahu, Allah madaukin sarki ya isan mana, wa ni'mal wakil, ma dalla da abin dogaro ya zamanto shine Allah. Shi yasa duk lokacin da ka shiga damuwa kana zuci hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah sarki zai kawo maka agaji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil su bakwai da safe, la yadurru shay, babu abin da zai zo ya tayar mai hankali a wannan yini. Da yamma idan ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil su bakwai, manzo Allah ya ce babu abin da zai dame ka har gari ya waye. Da haka azkar ne mai girma, hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya isan mana, kuma madalla da Allah shine abin dogaro. Da haka wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Da haka idan ka dogara ga Allah, Allah sarki zai kama ka agaji. Annabi Ibrahim ya ce wa ni'mal wakil, madalla da abin dogaro ya zama to shine Allah, Allah kuma ba zai barka ba. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya isan masa. Sannan akwai riwaya aka samu daga Abi Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lamma ulqa Ibrahim fi nar, Annabi Ibrahim lokacin da aka wurga shi cikin wuta sai ya ce Allahumma innaka fis sama'i wahidun. Annabi Ibrahim ya ce ya Allah, kai ne ƙwaya ɗaya a cikin sammai, wa ana fil ardi wahidun a'bud. Ya ce Allah, yanzu dai a doron ƙasa ni kaɗai ne ke maka bauta. Ya Allah, kada ka bari wa'annan mutane su ƙona ni ya Allah.
Allah, na kawo kana zuwa gare ka. Wasu malamai suka ce lokacin da yake lulawa lulawa a cikin iska da aka wurga shi kafin ya karasa cikin wutar, mala'ika Jibril alayhi salatu wassalam ya zo ya ce masa, ya Ibrahim, kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ya faɗi, ya ce, ya Ibrahim, kana buƙatar in taimaka maka? Kana buƙatar agaza maka? Yana fa tafiya a cikin iska. Ya ce in dai a wajenka ne kai za ka biya mu buƙatar kai, mala'ika Jibril, ba ni buƙata, a wajen Allah na nake nema, kuma yana kallo na nasu zai kawo agaji. Kai ba wannan imanin ba. Kai ne kana neman 10,000 ruwa a jallalan da minti 10, 10,000 ba samu ba, akwai abin da za ka yi asarar, za ka yi asarar rayuwarka ma. Sai kake buƙatar 10,000 wajen babanka, sai wani abokin ke zai kama 10,000, sai ka ce a ni ba na buƙatar naka, na babana nake so, kuɗin babana nake so a mun tiyata. Ta ina? Ai ba abokinka ba, ko arni ba ka karɓa za ka yi. A wannan ana sallah ba a magana. Ko ana magana ana sallah? Ana sallah ba a magana ne. To amma Annabi Ibrahim ya ce in dai wai a wajenka ne kai, ba ni da buƙata, ni buƙata ta a wajen Allah nake nema. A wajen Allah nake so Allah ya agaza mu. Ka'abul Ahbar yake cewa lokacin da Allah madaukakin sarki yake cewa kullu ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, Ka'abul Ahbar yake cewa na samu labari daga manyan manyan malaman mu Yahudawa, yake cewa duk a lokacin da Annabi Ibrahim yake cikin wannan wutar, duk duniya ba wanda ya amfana da wuta. Dan duk wutar duniya sai da zama to salama, sai da zama mai sanyi, ba ta da zafi, ta yi sanyi. In ka ɗaura abinci kawai ga wutar tana ci, amma sai dai ga ruwan naka yana ƙara yin sanyi. Kana buƙatar abu ya dahu, sai dai ƙara koma baya. In ka ɗaura ɗumame, sai dai ƙara danƙarewa. Na'am. In ka ɗaura shayi da ɗan ɗuminsa kana so yi zafi ka sha, to sai dai ma ya ƙara sanyi. Duk duniya ba wanda ya amfani da wuta a lokacin, saboda Allah ya ce annaru ya naru kuni bardan wa salama. Sannan Annabi malaka Jibril alayhi salatu wassalam ya ga Annabi Ibrahim yana goge gumi a goshinsa. Kuma malamai suka ce babu wani abin da ya same shi in ba wannan gumin da ya a goshi ba. Ba wani abin da ya ji a cikin wutar, babu wani abin da ya gani tashin hankali, babu. Al-Imam Ibn Asakir ya rawaito magana zuwa ga daga Ikrima ɗalibin Abdullahi dan Abbas, cewa mamar Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, lokacin da ta ga za a jefa ɗanta cikin wuta, ka san soyayyar uwa da ɗa, da ta ga za an ɗauki ɗanta an haɗa a cikin majajjawa za a wurga, sai ta kwaɗa masa kira, ta ce ya baniya, ta ce ya ɗana, inni uridu an urji'a ilayk, ta ce ya ɗana, ina so in zo inda kake. Sai Annabi Ibrahim ya ce ya Allah, ina roƙonka ka tseratar da mamata daga ƙonewa a wannan wutar da aka sani. Allah sarki da ya karɓa addu'ar sa sai ya ce mama taho, babu abin da zai same ki. Mamar sa ta tattaka tattaka ta taho, tana tunkarar wajen, tana jin wani yana ƙara sanyi, tana barin wajen mutane, tana kamar yanzu kan nan da AC, tana tunkarar AC tana ƙara jin sanyi, haka take tana ƙara tunkarar wajen tana ƙara jin sanyi, kaga ta ƙara samun ƙarfin gwiwar ƙara zuwa wajen. Da haka haka ta yi, ta je ta same shi, ta sumbance shi, kuma ta dawo babu abin da ya ƙona mata jiki. Akwai ruwaya da aka samu daga Imam Al-Bukhari zuwa ga Ummu Sharik, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam amara bi qatl wazaga, Annabi yayi umarni da a dinga kashe tsaka, tsaka da kasanin nan, Annabi yayi umarni da a dinga kashe ta. Wa qala, Annabi yake cewa kana yanfuku ala Ibrahim. Dalilin da yasa nace a kashe tsaka shine lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim cikin wutan nan, ita zuwa ta dinga hura wutar. Dukkan wata dabba a duniya ta ba da gudunmawa wajen ƙoƙarin kashe wutar, amma ita tsaka zuwa ta tana hurawa, tana hura don wutar ta ruhu ta kashe Annabi Ibrahim. Sai sa manzo Allah ya ce din da aka ganta a kashe ta. Sannan akwai riwaya daga Aisha kamar da yake cikin Muslim Muhammad, Allah ya kara mata yadda, take cewa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu dinga kashe tsaka saboda ita ce wadda take hura wuta lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, aka jefa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam cikin wuta, ita zo tana hura wannan wutar, tana so ta kona Annabi Ibrahim ta kashe shi. Ita duk sauran dabbobi suna ƙoƙarin su ga sun kashe wutar, amma ita aikin ta shine ta ga ta hura. Da haka Aisha take cewa daga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu cewa mu dinga kashe tsakani da maganta. Wata rana wata mata ta shigo gidan Aisha, sai ta ga wani mashi a cikin haka a gidan Aisha. Ta Ta ce aiki me yake da wannan mashin ke kuma? Ta ce ina aiki da shi ne wajen kashe tsaka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa Annabi Ibrahim lamma ulqiya fin nari. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam lokacin da aka jefa shi cikin wuta, ja'alat ad-dawabu kullaha tudfi'u anhu illa wazab. Dukkan wata dabba ƙoƙari take daga ta ba da gudunmawa wajen kashe wutar ma annabin Allah, amma ita tsaka zuwa ta dinga hura wutar. Fa innahu ja'ala yanfuku alaihi. Ita tsaka zuwa ta dinga hura wutar ma Annabi Ibrahim dan ta kona shi. Da haka shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya kashe ta a bugu ɗaya, ladansa ya fi wanda ya kashe ta a bugu biyu. Wanda ya kashe ta a bugu biyu, ladansa ya fi akan wanda ya kashe ta a bugu uku. Da haka ba ƙaramin matsiyaciya ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni a kashe ta. Da yadda ka ganta kawai kashe ta, lada za ka samu. Sunna ne ma kashe ta. Sunna ne kashe ta sosai ma kuwa. Sannan malamai suka ce tana da wani matsanancin poison. To amma taimakon da Allah ya wa al'umma shine poison din na da nauyi. Poison ɗinta yana da nauyi ƙwarai da gaske, yana da nauyi. Kafin ta amayar sai ta ji wahala. Amma inda yanzu za ta amayar ka sha a ruwa, in ka wuce min sakan 60 da rai to za ka rayu. Galibi ba kai sakan 60 ake mutuwa. Akwai matar da a garin nan ta dafa shayi, tana dafa shayi sai ta bar tukunyar a buɗe. Nono. Garin ba yaron nono sai bacci ya kwashe ta. To a inda take dafa shayin a jikin bango ne, ashe tsaka ta zo ta faɗa cikin shayi. Shayi ya tafasa ya tafasa, tsaka ta dagargaje. Da safe aka zo aka ɗumama wa yara shayi. Kaga an sha bitan ne. Da ita da yaran nata kwandem. Akwai wanda ya bani labari a Gaidam da idansa ya ce ya ga wani rago ya ci tsaka a abinci. Ta ma mutu don jaraba, ya ci tsaka a abinci ta mutu. Ya ce kafin ka ce minti 10 ragon nan ya mutu. Da aka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama a kashe ta. Akwai hadisi da aka samu daga Sumama zuwa ga Fakiha bin Mughira, take cewa da kaltu ala Aisha fa ra'aytu fi baitiha rimhan mawdu'an. Na shiga gidan Nana Aisha radiyallahu anha sai na ga wani mashi a ajiye a gidan Nana Aisha. Fa qultu ya Ummul mu'minin ma tasna'ina bi hadha ar-rumhi? Ita wannan Sumama sai take cewa sai na tambayi Nana Aisha cewa aya Nana Aisha, me kike da wannan mashi? Yace qalat hadha li hadhihi al-awzar naqtuluhunna bihunna. Musamman na ajiye mashin takanas ta Kano domin ajiye tsakoki, domin kashe tsakoki. Saboda Annabi ne mana umarni da mu kashe tsaka. Umarni Annabi ya ba mu. Cewa an ka ganta kawai ku yi walle walle kai da ita. Fa inna Rasulullahi haddathana Aisha kice Annabi ya ba mu labari cewa inna Annabi Ibrahim hina ulqiya fi nar. Annabi Ibrahim lokacin da aka jefa shi cikin wuta, lam yakun fil ardi dabbatun illa tudfi'u an-nar anhu. Babu wata dabba a doron ƙasa face tana ƙoƙarin kashe wannan wutar ma Annabi Ibrahim ka ghairar wazaga, amma banda tsaka. Kana yanfuku alaiha. Shi tsaka, ita tsaka abin da take shine ƙoƙarin rura wutar take, wutar ta kashe Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Fa amarna Rasulullahi bi qatlihi. Daga nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam umarnin cewa mu dinga kashe tsaka duk inda muka ganta. Wannan hadisi ya inganta, yana cikin Sunan Ibn Majah. Da haka Allah madaukakin sarki ya jarraba Annabi Ibrahim matuƙar jarrabawa. Annabi Ibrahim ya sha ƙalubale da babansa, ya sha ƙalubale da mutanensa, an yi hidimar kashe shi. Da ya fita a wannan fitinar, a wannan masifar, sai kuma ya fada. An gama wannan kesin, ya fito daga wutar. Yanzu aikin zai ƙara zama ja kuma. To yanzu akwai mutumin da yake iddiyayin cewa shi Allah ne, wanda shi ne basaraken da Annabi Ibrahim yake rayuwa a garinsa, ƙasar Iraki. Yana daga cikin mutanen da suka taɓa iddiyayin cewa su alloli ne. Annabi Ibrahim ya yi fama da shi ƙwarai da gaske. Shi ne labarin abin da kisa abin da za mu ji fafatawa da aka yi Annabi Ibrahim da shi wannan mutumin, kuma da Allah ya ba mu labarin cikin Suratul Baqara aya ta 255 da Allah ya ce alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih an ataahu Allahu al-mulka idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiitu qala ana uhyi wa umiitu. Kai Annabi Ibrahim tsaya. Annabi Ibrahim ya ce Allah ne da ke kashewa yake rayawa. Ya ce a'a Annabi Ibrahim, ni ma ina kashe ina rayawa. To shine.
Yadda Annabi Ibrahim ya fafata da wannan mushrikin da wannan kafirin shine abin da za mu insha Allah ta'ala sati mai zuwa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.